حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Lahadi, wanda ya daidai da 8 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 10 ga watan 11, shekara ta 2024 miladiya. Zama na 68 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Abul Fida Ismail ibn Kathirin, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, malamin ya gama mana da aljuz'ul awwal, juz'i na farko na littafin, inda ya fara tarjamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga haihuwarsa zuwa girmansa zuwa turo shi da annabta da manzanci, da fara da'awa zuwa hijirarsa, da kuma gwagwarmaya da aka fara a garin Madina tun daga shar'anta jihadi da aka yi jihadi na farko shine Gazwatu Badirin, aka yi ta gwagwarmaya har zuwa shekara ta 11 bayan hijira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta ya bar wannan duniya bayan ya gabatar da Hajjatul Wada. Malamin ya ce mana za kuma mu ci gaba a cikin aljuz'u thani, wanda shine abin da za mu fara a yau. Malam ya ce ahwaluhu sallallahu alaihi wasallam wa shama'iluhu wa khasa'isuhu. Zai magana ne akan ahwalun nabi sallallahu alaihi wasallam, halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa shama'iluhu, da kuma wato ainihin siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-khalqiyya wal khuluqiyya, ta hal siffofinsa na halitta da siffofinsa na ɗabi'a, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wa khasa'isuhu, sannan za a tattauna akan khususiyatin nabi sallallahu alaihi wasallam a wannan juz'i ɗin. Malam ya ce faslun. Kamar yadda kuka sani, malamin shine yake faɗar wannan take, wani fasali, amma malamai masu tahqiqi su suke wa fasalan wato ainihin take. Masu tahqiqi suka ce hajjuhu wa timaruhu sallallahu alaihi wasallam, hajjun manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa i'timaruhu, da kuma umarorinsa da yayi sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Kathir ya ce wa lam yahujja sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi bai yi aikin hajji ba, ba'da ma hajara, bayan ya yi hijira zuwa Madina, illa hajjatuhu hadhihi, in banda wannan hajjin nasa da muka gama yi ma bayani dab da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya hajjatul islam, wannan hajjin nasa kuwa shine hajjatul islam, wanda mun yi bayani me yasa Ake kiranta da Hajjatul Islam, kamar yadda Ibn Kathir ɗin ya bayani a cikin littafinsa Albidaya wan Nihaya. Wa Hajjatul Wada, haka kuma ita ce dai Hajjatul Wada. Shi ma mun yi bayani me yasa ake kiranta da Hajjatul Wada, saboda a wannan hajjin ne ita tambayi duniya, shin na isar da saƙon Allah? Suka ce eh, ka isar ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yayi bankwana da mutane a wannan hajjin, ya ce la'alli la alqakum ba'daha. Wannan bankwana da ya da mutane a kai tsaye da kuma a ishara, shi ya ce aka kira ta Hajjatul Wada. Wannan hajjin ta manzon Allah har ila yau ana ce mata Hajjatul Balagh, Hajjatul Balagh, hajji na isar da saƙo, saboda ya tambayi mutane, hal ballaghtu, na isar muku da saƙon Allah? Suka ce ka isar. Ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida na isar musu. Wannan hajjin, tunda annabi hijira bai yi wani aikin hajji ba sai wannan, kamar yadda kuka gani a tarihinsa da muka karanta. Imam Ibn Kathir ya ce wa kana fardul hajji fi sanati sadisati fi qawli ba'd ulama. Wa kana, ya kasance, fardul hajji, farlanta aikin hajji ya kasance, fi sanati sadisa, a shekara ta shida ne bayan hijira, fi qawli ba'd ulama, a cikin maganganun wasu daga cikin malamai. Wannan yana nuna ma akwai waɗanda suka faɗi ta maganar ba wannan ba. Kenan a wannan maganar Allah bai saukar da walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila ba sai bayan shekara 6 bayan hijira. Wa fitasi'ati, haka kuma wasu sun ce shekara ta 9 bayan hijira, fi ƙauli akharina, a cikin maganar wasu daga cikin malaman, minhum, minhum ay minal ulama, daga cikin malamai ɗin. Waƙila, malam ya ce haka kuma dai an faɗa sanatu 20, haka wasu malamai suka ce a shekara ta 10 bayan hijira aka farlanta aikin haji. Imam Ibn Kathir ya ce wa huwa garib, wannan maganar garibin zance ne, baƙon zance ne a ce shekara ta wato ainihin 10 bayan hijira aka farlanta aikin hajji. Sai ce wa agrabu minhu, kai abin da ya fi ma wannan maganar zama garibiya, baƙon zance, ma hakahu Imamul Haramaini, abinda Imamul Haramaini ya hikaito fin Nihaya, a cikin littafinsa an Nihaya, wajahan li ba'd ashabi, ta wata fuskar na wani sahabbai, anna fardal hajji kana qabla al hijra, cewa fa an farlanta aikin hajji ne tun kafin me? Tun kafin hijira, tun kafin hijira. Wannan maganar, waccan maganar ta shekara 10 bayan hijira, Imam Ibn Kathir ya ce garib, ya ce wa agrabu minhu hadha alqawl, wanda ya fi zama waccan garibin zance a ce wai kafin hijira aka wato ainihin farlanta aikin hajji. Imam Ibn Kathir ya ce amma umaruhu, amma umaruhu ba umruhu ba, amma umaruhu, idan kana magana kuwa akan umarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kunna arba'an, umararsa guda huɗu ce yayi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ga su kamar haka: al-Hudaybiyya, umratul Hudaybiyya allati sudda anha, wadda aka tare masa hanya, ya zo sai je umarar, aka hana shi shiga garin Makka. A ƙarshe dai aka yi sulhul Hudaybiyya. Wannan abu ne da sananne a gurinku, mun karanta da ku sulhul Hudaybiyya. To wannan umarar ta ɗaya kenan. Wa umaratul qada'i, da kuma umarar ramuwa, wanda mun tattauna da ku a kanta. Da aka yi sulhul Hudaybiyya, ai sun ce da shi ba za ka shiga Maka ba wannan shekarar, sai dai wata shekarar ka zo. To wannan zuwan da yayi, wasu daga cikin malamai suka ce ya rama waccan ce da aka hana shi shiga garin Maka, ya rama umratul Hudaybiyya ne, shine aka kira ta da umratul qada.
Umara ta nawa kenan? Wato ainihin ta biyu. Ba'daha, ay ba'daha, ad-damir huna yarji'u ila umratul Hudaybiyya. Bayan ta, ai bayan umarar Hudaybiyya. Thumma umratul Ji'rana, sai kuma umara ta Alji'rana. Wannan Alji'rana, kamar yadda kuka sani, wato ainihin sunan guri ne. Bayan an gama gazwatu Hunayn, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma ya kewaye garin Ta'if. Bayan ya baro Ta'if kuma ya taho, a hanya a Ji'rana ya ɗau harami ya je yayi umara, sai ake kiranta da umratul Ji'rana. Wannan umarar Annabi ta uku kenan. Thumma umratuhu allati hajjatuhu, allati ma'a hajjatihi kai. Thumma, sannan, umratuhu, umararsa, allati, wadda, ma'a hajjatihi, take tare da hajjinsa. Me yasa aka ce take tare da hajjinsa? Saboda mun tattauna da ku, yayi kirani ne, labbaika hajjan wa umratan. Malamai suka ce shi wanda ya kirani, aikinsa in ka kalla a ido da zai yi, alhajin da yake kirani iri ɗaya ne da aikin wanda yake ifradi, in ban da niyya. Niyya ce kawai ta bambanta. Shi mai ifradi ta yi labbaika hajjan kaɗai, shi kuma ya ce labbaika hajjan wa umratan. Sannan kuma wanda yake yin yayi kirani zai yanka dabbar hadaya saboda ya yi hajji da umara lokaci guda. Allah ya sa an gane. Shi sa wannan kiranin ma wasu daga cikin fuqaha'u suke ce da shi tamattu'i, kamar yadda ake cewa wancan tamattu'in tamattu'i. An cewa wancan tamattu'in tamattu'i ne saboda za ka zo ka yi umara, sai kuma ka cire ihrami, sai kuma ya dawo halaka a gare ka, kamar ka ɗan more ne kafin ranar 8 ga wata, yau tarwiya, ka ƙara mai da ihrami kuma ka ci gaba da aikin hajji. Shi kuma wannan kirani sun kira shi da tamattu'i ne saboda naɗe aikin hajji da kai a cikin umara, maimakon wasu ayyuka da in daban-daban za ka yi sai ka yi su sau biyu, to amma yanzu ƙwaya ɗaya za ka yi ya isar ma, ai ka ɗan more, sai aka kira shi da attamattu shi ma. Allah ya sa an gane. To Annabi sallallahu alaihi wasallam dai kirani kamar yadda kuka sani. To wannan hajjin tasa da ta narki, an umarar tasa da ta narki a cikin hajjinsa, to ita ce umara ta wato ainihin huɗu, allati ma'a hajjatihi, wadda take tare da aikin hajjinsa sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Kathir ya ce, wa qad hajja sallallahu alaihi wasallam, kuma dai ya yi aikin hajji, tsira da aminci su tabbata a gare shi, qabla hijrati marra, kafin ya yi hijira ya yi aikin hajji sau ɗaya. Waƙila aksar, wasu malamai suka ce a ya yi aikin hajji sama ma da sau ɗaya. Wa huwal azhar, Ibn Kathir ya ce wannan maganar kuma ita ce tafi fitowa fili, bi ma'ana ita tafi ƙarfi, a ce Annabi fa ya yi aikin hajji sama da sau ɗaya. Li'annahu, gashi zai kawo dalilin da yasa ya ce aikin, a lura fa, kafin hijira. Bayan hijira kam sau ɗaya, hajjatul wada, hajjatul islam, hajjatul balagh, ita kaɗai yayi. Amma kafin hijira wasu suka ce yayi ɗaya, wasu suka ce ya fi ɗaya. Ibnu Kafir ya ce wannan maganar kuma ita tafi ƙwari saboda dalili kamar haka gashi. Ice li'annahu, saboda yanda lamarin yake, kana, ko kuma li'annahu, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana, ya kasance, ya khuruju, yana fita, layaliyal mausim, a dararen kwanakin aikin hajji tun kan ya hijira, yad'u nasa, yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Kaga ashe abin da malamai suke yi, musamman Ahlus sunnati wal jama'a, su je kwanakin aikin hajji suna yawo, suna wa'azi, suna koya mutane aikin hajjinsu, suna kaza, ashe abu ne da yake da asali a musulunci, Annabi ne ya fara. An gane? Layalil mausim yad'u an-nasa ila Allah ta'ala, Yana kiran mutane zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. To taya, kamar Ibn Kathir yana so ya ce ma, taya annabi zai tafi yana yawon wa'azi a filin aikin hajji, shi baya aikin hajji? Ina jin an gane. Sannan kuma in ka koma cikin Fathul Bari, Imamu Ibnu Hajar al-Asqalani, bujimin malamin nan, ice balil ladhi la artabu fihi, ice kai ka bar wannan zance, abinda ni Ibnu Hajar bana kokonto a cikinsa, annahu lam yatrukil hajjata, annabi bai taɓa ƙin yin aikin hajji ba, wa huwa bi Makka, yana garin Makka, qattu, kwata-kwata, duk shekara in ta zo da shi ake aikin hajji, in ji Ibnu Hajar. Ice li anna Quraishan fil jahiliya, saboda ai su Quraishawa tun a lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci, lam yakunu yatrukuna al hajja, ai dama su ba sa barin aikin hajji. In dai aikin hajji ya zo, Quraishawa baki ɗayansu sai sun yi aiki. Wa inna ma yata'akhkharu minhum anhu man lam yakun bi Makka, wanda kadai baya aikin hajji idan Zulhijja ta zo a cikin Quraishawa, to sai dai baya gari, baya Makka, yayi nisa. Amma matuƙar kana Makka sai kayi aikin hajji. Au aqahu da'afun, ko kuma wanda rauni yafi ƙarfinsa, ko ba lafiya, ko kuma shekaru suka yi mai yawa. Ice wa idza kanu hum ala ghairi dini yahrisuna ala iqamatil hajji, idan Ƙuraishawa suna arna mushrikai lokacin jahiliya, amma suna kwaɗayin aikin hajji, suna kiyaye shi, suna yi, in ji Imamu Ibnu Hajar, ya ce kuma aikin hajjin wa yarawnahu min mafakhirihim, suna ganin wani abu ne abin alfahari a gare su, allatimtazu biha, wadda su ɗin suka kuɓuta da shi, suka same shi, ala ghairihim, da shi ne suka fifici wasunsu, min al'arabi, na Larabawa. Ice to in dai haka abin yake a gun Larabawa, Ƙuraishawa, fa kaifa yadhunnu bin nabi, fa kaifa yudhannu bin nabi, to saboda za taya za a zata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu yatrukuhu, a ce annabi kuma baya yi? Taya za a yi Ƙuraisha suna girmama aikin hajji, a ce annabi shi kuma baya yi? Ice kuma ga ma hadisi ya tabbata min hadisi Jubair bin Mut'im, hadisin Jubair bin Mut'im, ice annahu ra'a fil jahiliya, ice a zamanin jahiliya ya ga manzon Allah waqifan bi Arafa, yana tsaye a Arafa. Amma duk wannan magana ta Ibnu Hajar tana nuna annabi baya fashi kawai saboda Qurayshawa ba sa yi, ba sa fashi, shi ma sai a ce ba zai yi fashi ba. Wannan kenan, saboda a maganar Ibnu Kafir da muka karanta da ku, li'annahu kana sallallahu alaihi wasallama yakhruju layali al-mawsim yaɗu an-nas ila Allah ta'ala. Wannan ma ba dalili ne zahiri da yake nuna annabi sallallahu alaihi wasallam in ya je yana yin aikin hajji ba. Sannan wannan hadisin na Jubair bin Mut'im, akwai yiwuwar ma wanda suka ce sau ɗaya ya taɓa yi da shi suka yi hujja, saboda shi ne abin da aka gano a hadisi. Allah ya sa an gane. To dai wannan ba zai cutar da mu a cikin fahimtar addini ba. Mu gane annabi ya yi aikin hajji a jahiliya ko bai yi ba, sau nawa ya yi, wannan ba zai cutar da mu ba. Ana tare da ni? Yawwa. Imam Ibn Kathir ya ce sallallahu alaihi wasallama tasliman kathira da'iman ila yawmiddin. Allah ya salati, Allah ya aminci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawa, da'iman tabbatattu, ila yawmiddini. Yawmuddini ay yawmul jaza, malik yawmiddin ay yawmul jaza'i, ranar sakamako. Malam ya ce faslun, wani fasalin na daban, adadu ghazawatihi wa bu'uthihi, adadin yaƙe-yaƙen manzon Allah Da kuma aikensa sallallahu alaihi wasallam. Na yi mana bayani a baya me ake nufi da yaƙi, me ake nufi kuma da aiki. Shi in aka ce algazwatu, to annabi yana cikin tafiya. Ina jin an gane. Yana cikin tafiyar, ya yi musharaka da runduna. Musharakan nan ta kwamandanci ne ko kuma ta ɗaukan makami ne ya shiga filin yaƙi. Kowace ya yi, in dai da shi a tafiyar, ana ce mata algazwatu. An gane? Amma idan babu shi, turawa yana gida, kamar yaƙin Mu'uta, to sai a ce alba'athu, aike ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Kathir ya ce, amma gazawatu, magana akan yaƙe-yaƙen manzon Allah, farawa Muslimun, Imam Muslim Ibn al-Hajjaj ya yi ruwaya min hadisi Abdullahi bin Buraida bin al-Husayb al-Aslami, hadisin Abdullahi bin Buraida bin al-Husayb al-Aslami, an abihi, shi ma daga babansa, ƙala ice, ghaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yi yaƙi 19 ghazwatin, yaƙi 19 annabi. Ka je ka bincika wa'annan da za a gansu da manyan tumbuka da almakashi a kafaɗarsa da mikiya, wai janar ne, yaƙin sana ko yaƙi bakwai watakila bai yi ba. Yaƙi nawa? 19. 19. Kuma ba yaƙi ne ka laɓe a wani waje kana harbo AK-47 ba. Takobi za ka zare, namiji ya zo ya gamu da namiji. Allah ya sa an gane. Ka san kana karanta tarihin Shaka Zulu, ya yi wani invention da ana amfani da dogon mashi in za su yi yaƙi a Zulu Empire, ya mai da shi gajere, ya ce wannan ai tsoro ne, in banda tsoro daga wani nesa ka miƙo ka ɗau gajeren mashi ka zo namiji da namiji. Ina jin an gane. To yanzu da zai zo, bindiga ce suke ɓuya a wani guri su matsu. To annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi 19 gazwa, qatala fi thamanin minhunna. Qatala, ya yaƙi, ya ɗau makami, fi thamanin minhunna, a cikin ƙwaya takwas a cikin wannan 19. Waɗanne ne ƙwaya takwas ɗin da annabi ya ɗauki makami a ciki? Akwai Badr a ciki, akwai Uhud, nawa kenan? A ciki akwai Al-Ahzab, gazwatu Ahzab a ciki, akwai ghazwatu Banil Mustaliq, gazwatu Muraisi kenan, wadda aka manta Aisha a hanya aka yi hadisatul ifki. A ciki akwai gazwatu Khaybar a ciki, akwai fathu Makka a ciki, akwai Al-Hunain, gazwatu Hunain, idh a'jabatkum kathratukum kenan. A ciki akwai gazwatu Ta'if. Wannan su ne guda takwas da annabi ya ɗauki makami a ciki. A kar ku manta, za mu ga ana saɓani cikin adadin yaƙe-yaƙen. Abin da ya bayi zuwa ga wannan saɓanin shine akwai yaƙin da malaman tarihi suke haɗe shi guri guda su ce yaƙi ɗaya ne, akwai kuma wanda suke raba shi. Misali, Ghazwatul Ahzab, idan ka koma cikin Aljawami'u Siratun Nabawiyya na Imamul Umma, Imam Ibn Hazmin, zaka tarar da shi a wajensa gazwatu Hunain akai ya sunansa gazwatul Ahzab da kuma gazwatu Bani Quraiza abu ɗaya ne. An gane? Haka kuma wasu malaman tarihi suna kallon gazwatu Hunain da gazwatu Ta'if abu ɗaya ne. Ina ji an gane. Kawai daga can ne aka daka musu kashi suka gudo Ta'if, annabi ya biyo su. Kamar yadda shi ma a Ahzab, a yaƙin ne dai wancan Yahudawan suka ci amanar annabi, har ya zaci an gama yaƙin, Jibril ya ce ba a gama ba, fito a tafi. Ana gazwatu Bani Quraiza.
Aka tafi. To wannan wasu su haɗe biyu gu ɗaya su ce ɗaya ne, wani su rarraba, shi yake jawo saɓanin a cikin adadi. An gane? Wa an Zaid bin Arqam, haka an rawaito daga Zaid bin Arqam, qala, ice gaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yaƙi 19 ghazwa, yaƙi 19. Ice kuntu ma'ahu fi 17, na kasance tare da shi a cikin yaƙi 17. A ciki guda nawa ne bai je ba? Guda biyu. Ice wa amma Muhammad bin Ishaq, bijimin malamin tarihin nan, in ji Ibn Kathir, ya ce shi kuwa Muhammad bin Ishaq faƙala, sai ya ce kanat gazwatuhu, sun kasance yaƙe-yaƙen manzon Allah, allati kharaja fiha bi nafsihi, wanda ya fita wannan yaƙin da kansa ba aike ba, 27, ƙwaya 17 ne. Ka gani, idan ka haɗe Ta'if a cikin Hunain wa 20 ne, oke, to 27. Kaga nan ma an samu kuma saɓani mai tsaho, har ƙwaya takwas sun ƙaru, takwas ko 18. Wa kanat bu'uthuhu, ya kasance aike-aike kuma da annabi, wa sarayahu, da saraya ɗin manzon Allah. Asariya ita ce rundunar yaƙin da annabi baya ciki. Aljaishu kuma babbar runduna ita ce rundunar da annabi yake ciki. Ka fassara haka kawai. Ko da ita sariyar soja 10,000 ne, ita kuma wannan soja biyu ne, annabi ne da wani, ita ce aljaishu. Ina jin an gane. Annabi ya rinjaye wa an can a ɗora a sikeli man a gani in ba tsoro ba. Kanat bu'uthuhu wa sarayahu 38. Bu'us, aike-aike da yi, 38, 38 ne. Wa zada ibn Hisham, Imam Ibn Hisham ya ƙara fil bu'uthi, cikin bu'uth, aike-aiken manzon Allah, ala ibn Ishaq, ya ƙara wa Ibn Ishaq adadi. Ban samu sukunin na koma cikin sira ta Ibn Hisham ba, amma dai a koma, ai na sha zuwan mana da ita ko sira ta Ibn Hisham mujalladai. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Malam ya ce faslun, wani sabon fasali. Masu ta haƙiƙi suka ce a'lamu nubuwatihi, a'lam, alamomi na nubuwatihi, na annabtarsa. Abinda ake nufi mu'jizatuhu, mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ganewa? Ta Malam Ibn Kathir ya ce fi a'lami nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam ala sabilil ijmali. Faslun, fasali, fi a'lami nubuwatihi, dangane da alamomin annabta, mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala sabilil ijmal, amma a dunkule zan ma karatun dan ba zai yi ai filla filla ba. Ice li anna tafsilahu, saboda filla filla na wannan mas'ala ɗin ta mu'ujizojin manzon Allah, yahtaju ila mujalladatin adida, yana buƙatar a yi littattafai volume volume masu yawa. Kuma haka ma wasu daga cikin malamai suka yi volume volume masu yawa. Ya ce wa qad jama'a al-a'imma, ice malamai fa sun tattara mu'jizojin manzon Allah fi zalika. Wa qad ajma'a wa qad jama'a al-a'immatu fi zalika, malamai sun tattara dangane da mu'jizojin manzon Allah ma za da ala alfi mu'jizatin, sama da mu'jiza 1000. Allah isa an gane. Wannan littafin 50,000 mu'jiza min mu'jizatir rasul na Mustapha Abul Ma'ati. Kaga sama da 1000 mu'jizar annabi, sama da 1000 fi mujalladin wahid, a mujalladi guda ɗaya. Ana ganewa? Majalisin nami yana tafiya da maraji ko? To ga marja'i Wato ainihin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan manta ba, wannan littafin na siye shi ne lokacin da malami na Dr. Uthman Umar Abdullah Umar Uthman ya bani wani aiki. Mun karanta Tahzibu Siratun Nabawiyya na Imamun Nawawi da shi, sai ya ce duk wa'annan mu'jizojin da aka ambata ba tare da dalili ba, mun baka bahasi, ka je ka nemo mana dalilan hadisan. An gane? Da na tafi neman maraje, wannan littafin yana cikin littattafan da na siya. Na tabbatar a lokacin bai kai 1000 ba, amma yanzu in ka je za ka ji ko dubu nawa za su ce. A ci gaba da karatu. Amin. Imam Ibn Kafir ya ce, famin abhariha wa a'zamiha alqur'anul aziz. Zai fara bayani akan mu'jizojin manzon Allah. Yace famin abhariha, daga cikin mu'jizojin manzon Allah da suka fi ƙarfin duniya. Ka san ai me ake nufi da al-mu'jizatu? Abinda aka kawo da duniya bata isa ta kawo irinsa ba. Mutane ya ajazu, sun gajiya daga su zo da irinsa, shine al-mu'jizatu. An gane? To daga cikin manya-manyan mu'jizojin manzon Allah da suka gajiyar da duniya, wa a'zamiha, kuma manya a ciki, alqur'anul aziz, qur'ani mai girma, allazi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Allazi, ƙur'anin nan wanda la ya'tihi al-batilu, ƙarya ba ta iya zuwa ta shiga cikinsa, ba ta iya zuwar mar min bayni yadayhi, ta gabansa, wala min khalfihi, ko ta baya. Tanzilun, saukakke ne, min hakimin hamid, daga mai hikima abun godiya, subhanahu wa ta'ala. Wa i'jazuhu min jihati lafzihi wa ma'anahu, kasancewar ƙur'ani mu'jiza ne, gajiyar wadda yawa duniya shine wa i'jazuhu, gajiyar tasa da yawa duniya, min jihati lafzihi, ta fuskar lafazinsa, wa ma'anahu, da ma'anarsa. Shi ba ƙur'ani yanda ya gajiyar da duniya, baka isa ka zo da mai irin ma'anar ba, kuma baka isa ka zo da mai irin lafazin ba. Shine ce ta fuskar lafazin da kuma ta fuskar ma'anar. Kuma mu kaɗai ne al'ummatan da annabinmu manzanmu ya tafi ya bar duniya kuma ya bar mana mu'ujiza a baya, ƙur'ani. Ina jin an gane. Har 'yan yau su zo da irinsa, su taru da technology nasu da science ɗin nasu, su taru da su America da su kai ka san yadda arnan duniya suke so su tabbatar ma da musulunci ƙarya ne. Idan da za su iya zuwa da irinsa, da sun ma episode episode ma, a yi ma izu 60 episode 1, izu 60, amma har yau sun zo da ko aya ɗaya. Marasa hankali. To mu ji me Ibnu Kafir zai ce. Amma lafzuhu, magana dangane da lafazin Qur'ani, ice fa fi a'la gayati fasahatil kalami. Idan ka kalli zubin zancen da ƙwarewa wajen shirya zancen, za ka gan shi fafi a'ala, yana ƙololuwa matsayi na gayati fasahatil kalami. Idan ana maganar fasahar zance, mataki-mataki, ƙololuwa, ƙarshen da babu gaba da nan, to a nan za ka tarar da ƙur'ani. Ana jin an gane. Wa kullu man izdadat ma'rifatuhu bi hadha sha'ani izdada lil qur'ani ta'ziman fi hadha al babi. Ibn Kathir ya ce wa kullu man izdadat ma'rifatuhu, duk wanda karatunsa da iliminsa yake ƙaruwa, yake ƙara bincike, bi haza sha'ani, da wannan sha'anin na Ƙur'ani lafazin yana karanta shi, yana ƙara bincike, yana kuma fahimtarsa, yana tadabburi a cikinsa, kullum yana ƙara bincike a kan Ƙur'ani, to izdada, zai dinga ƙarawa, lil Ƙur'ani, dangane da Ƙur'ani, ta'ziman, girmamawa, fi hazal babi, ta wannan babi ɗin na ƙwarewar zance. Amma sauran littattafai idan ka bi su ka dinga bin diddigi, tun yana burge ka sai ka dawo kana ganin kusakurai a ciki. Amma shi Ƙur'ani kana karanta, kana bincike a kai, yana ƙara wato ainihin kana ƙara ganin girmansa, kana gane ashe jiya baka gane ba wallahi. Kuma duk yanda ka iya Ƙur'ani malam, ka karantar da ɗalibinka, matuƙar ya gane abin da ka karantar da shi, da za ka bari yana karantar da nasa ɗaliban ka zo ka laɓe, in dai ya gane ya iya yana yi, sai kuma ka ji kai ma ka ƙaru da shi, shi ma ya fitar da wani abu kuma na daban. Ai kaman a tilawar sani, ana cewa an kai wata yarinya wajen Abdurrahmanu Sudais tana yin muryarsa. Bayan ta yi muryar ya yaba ya abu, sai ce amma ya so a ce tata muryar take, saboda adadin muryoyin da ake jin dirin Ƙur'ani da shi ya ƙaru. Haka za ka gani kowa in ya zo karanta Ƙur'ani wani sabon sauti kake ji, kuma in dai ya iya ya burge ka. Allah ya sa an gane. A Ibnu Kafir, kar ka manta malamin tafsiri ne kuma malamin ƙira'at. Ibnu Kafir ci gaba da magana, ice wa qad tahaddal fusaha'a, wa qad tabbas tahaddal fusaha'a, wannan Ƙur'anin yayi tahaddi wa mutanen da suke alfusaha, masu fasaha ne, wal bulaga, ga balaga ta iya isar da saƙo. Me bambancin alfasahatu da albalagatu? Ka koma cikin ilmul balaga, ina jin an gane. Fi zamanihi, a zamaninsa, ma'a shiddati adawatihim lahu, duk da mugun adawa da ƙiyayya da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya musu tahaddi in sun isa su zo da irin wannan Qur'ani. Aka dinga ɗaga musu ƙafa ana rage musu, sai aka ce kai aya ɗaya ma ku kawo, da an rage mu ka sura ɗaya. Suran fa ba mu ce Baƙara ba, inna ɗaya naka kawo a kawo, kuma har yanzu muna jira a kawo. Za mu ji wa'anda suka yi ƙoƙarin kawo wa ayya aka wanye. A Ibnu Kafir ya ce wa hirsihim, duk da tsananin kwaɗayinsu, ala takzibihi, cikin su ƙaryata manzan Allah, suna mugun son su tabbatar da annabi maƙaryaci ne, kuma suna zuwa da aya ɗaya ya tabbata maƙaryaci ne. Amma duk da fasahar tasu da kaza da kaza, an kasa zuwa fa da harkan. Bi ayyatu bi mithlihi, an musu tahaddi su zo da irin Qur'ani. Aka gama kai a rage musu man, au bi ashri suwarin min mithlihi, ko su zo ma da sura 10 ma irin Qur'ani, ba matsala, ku zo da sura 10. Au bi suratin, kai kuma kawo sura ɗaya, ko da inna ɗaya naka ci. Fa ajazu, sai suka gajiya, suka kasa zuwa da. To wannan fa ajazu, sai suka gajiya, gajiyawar mutane sun kasu kaso biyu a cikin gajiyawa. Akwai waɗanda kai tsaye kawai suka ce a mu ba za mu iya ba, gaskiya ba za mu iya. Ina jin an gane. Idan ka koma cikin Fathul Qadir, tafsirin Imamu Shaukani, Khulasatul Ilmi kenan. Malam, baka karanta rubutun Shaukani baka ji daɗi ba. Ina jin an gane. Imamu Shaukani a cikin Fathul Qadir ya ba da labarin wani filosofa. Wannan filosofa ɗin a ƙarƙashin Suratul Asri ya ba da labarin, kafin ya shiga tafsirin, bijimi ne, ana ganin ya kai makura wajen falsafa. Aka zo aka same shi aka ce, Allah, so muke ka yi mana irin Qur'ani saboda mu kafa mutanen nan hujja da shi, mu kure su kaza ka. Yace ba komai. Yace i shiga khalwa. Shi wannan ume, wannan filosofa ya shiga khalwa, ana ta bincike, ana ta bincike. Bayan ya fito yace musu, kai, harkar nan ba za ta yiwu ba. Me ya faru? Yace ƙur'anin da na buɗe shi sai Allah ya mun wani kawo. Na buɗe shi kawai sai idona ya faɗa akan ayar farko ta Suratul Ma'ida da Allah yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud, uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum, inna Allaha yahkumu ma yurid. Ice a iya wannan ayar in ka zauna kana tsifa, hukunce-hukunce da aka zuba a cikin nan ba zai yiwu wani mutum ya iya irinsa ba. A bazzancen kawai wannan kenan. Ina jin an gane. Idan ka koma cikin Tafsirul Qur'anil Azim na Imamu shi Ibnu Kathir din, ana tare da ni, a ƙarƙashin tafsiru Suratul Asri, a tafsirin Suratul Asri, can Suratul Ma'ida nake so in ce ma, na ce ma as zaka tarar Ibnu Kathir kafin ya fara tafsirin yace zakaru anna Amr bin al-As, ana ambatawa cewa Amr bin al-As wa faɗa ala Musailamatil Kazzab, ya je wajen Musailamatul Kazzab, wa zalika ba'da ma ba'atha Rasulullahi, bu'isa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kwa ya faru ne bayan an turo da manzon Allah da annabta da manzanci, wa qabla an yaslima Amru, kafin shi Amr bin al-As ya musulunta, annabi kuma an turo shi ya fara da'awa, sai ya je wajen Musailama. Fa qala lahu Musailama, Musailamatul Kazzab yace, ma unzila ala sahibikum fi hazihi mudda, a ɗan tsukin nan me aka saukarwa da mutumin naku ne? Wai annabi ke. Faƙala, sai ya ce, laqad unzila alaihi suratun, an saukar mar da wata sura, wajizatun, ‘yar gajeriya, baligatun, da take cike da balaga da isar da saƙo. Kafin bai musulunta yake faɗa. Faƙala wa mahiya? Sai Musailamatul Kazzab ya ce, wace sura ce? Faƙala, sai ya ce da shi, wal asr. Allah yana rantsuwa da zamanin da aka annabi ya rayu a ciki, ko kuma Allah yana rantsuwa da rayuwar manzan Allah, ko kuma Allah yana rantsuwa da lokaci, ko kuma Allah yana rantsuwa da lokacin sallar asubahi. Haka malamai sun ta saɓani a ciki. Innal insana, tabbas ɗan adam, lafi khusrin, yana cikin asara da taɓewa da tambaɗewa. Illal ladhina amanu, illa in banda allazina, waɗanda amanu, suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, shine yi wa Allah ɗa'a, wa tawasau bil haqqi, kuma suka dinga yaɗa gaskiya, wa tawasau bis sabri, kuma suka dinga ba wa ‘yan uwansu muminai haƙuri, su yi haƙuri na yi wa Allah ɗa'a, su rayu akan gaskiya. Waɗannan kawai su ne waɗanda ba su tambaɗe sun bani sun lalace ba. Wannan shi ne abin da aka saukan mar. Fafakkara Musailamatu, kawai sai Musailama ya ɗan yi shiru, aka ɗan yi tunani huna wani ɗan lokaci, sun maƙala, sannan ya ce, wa qad unzila alayya mithluha, ni ma an saukan min da irinta. To amma shiru ɗin da ya abin da bamu gane ba, shi wanda ya saukan mar ɗin koma waye? Gasa yake da manzan Allah da ya ji an saukan wa da manzan Allah, shi ma ya saukan mar?
Ko kuma a'a, an saukan matinkan a saukarwa da annabin, amma sai da aka gaya mar an saukarwa da annabi sai ya tsaya ya tuno an saukan mar, kenan yana manta abin da aka saukan mar. To bari mu ji shi ma ƙur'anin Musailama ke. Faƙala lahu Amr, sai Amr shi ma ice da shi, wa ma huwa, kai kuma wacce aka saukan ma? Faƙala, sai ya ce, ya wabar, ya wabar, innama anta uznani wa sadrun wa sa'iruka hafrun wa naqwa wa sa'iruka haqrun naqrun. Wannan ita ce ta. Me yake nufi ya wabar, ya wabar? Alwabru wata dabba ce, idan ka ganta kanta irin na gafiya ne, jikinta irin na zomo ne. Ina ji an gane. Larabawa suna cewa tana kama da mage, mummuna ce, ba ta da kyau. Gaba ɗayan jikinta in ka tattara shi, kanta ne da ƙirjinta, duk sauran jikin nata za gansu a shamile suke. Ina jin an gane. To shine ya wabar, ya wabar. Wannan wabar ɗin yake kira, ya kai wabar, ya kai wabar. Innama anta udhnani wa sadrun. Saboda a jikin wannan dabbar abu babba a jikinsa kawai ƙirjinsa da kunnensa. Shine ya ce innama, sani dai kadai kai wabar, anta udhnani, kai fa kunnuwa ne, wa sadr, da ƙirji. Kawai kai kunne ne da ƙirji, ya kai wabar. Wasa'iruka haƙrun naqrun, amma sauranka kuwa kawai ɗan cilili kake. Yanzu dan Allah, dan Allah kam a nan wane saƙo aka isa? Labarin wa'anda suka gabata aka baka? Wani hukunci ake gaya maka, halak ko haramun? Wani abu ne da zai gyara rayuwarka? To bari shi mu ji Amr bin al-As din me ya ce ma. Thumma qala kaifa tara Amr, ya kaga wannan, ya kai Amr? Malamai suka ce wannan ma yake ƙara nuna ma ƙarya yake. Ina ruwan annabi kuma an wahayi ya ce ma ya kaga wannan? Kamar ya kaga wannan? Wato inda gyara in dan gyaggyara kenan. Yace ya kaga wannan? Faqala lahu Amr, sai Amr ya ce da shi, wallahi innaka la ta'lamu anni a'lamu annaka takzibu. Yace wallahi kai ka san ni na san kai din ƙarya kake. Sai lama to dai a bazancen nan kawai. To kaga ya wabar, ya wabar, shi ma bai iya kawowa ba. Wani abu kuma abin mamaki, tun daga wannan ƙaryar da Musailamatul Kazzab ya ƙarya ya yanka, Allah ya yi mar wani abu, babu a inda za ka faɗi sunan Musailama a fahimci shi kake nufi sai ka ce Al-Kazzab. In ka ce wani Musailama Ibnu wani, Ibnu wani, Ibnu wani, sai a ce wani Musailama kake nufi? In ka ce Al-Kazzab, Wuke to an gane. Ta mu ci gaba. Wa akhbarahum annahum la yutiquna zalika abadan. Wa akhbarahum, kuma Qur'ani ya ba su labari, annahum, su masu ƙoƙarin wanda aka yi wa tahaddi su kawo irin Qur'ani, la yutiquna zalika, ba za su iya haka ba, abadan, har abada. Bal, kai bari wannan zance ma, qad tahaddal jinna wal insa qatibatan ala ay ya'tu bi mithlihi fa ajazu. Qad, tabbas, tahaddal jinna, yayi tahaddi wa aljanu, wal insa, da mutane, qatibatan, baki ɗayansu, wa ala ay ya'tu bi mithlihi, su zo da irin wannan Qur'ani din, fa ajazu, amma sai suka gajiya, ba su iya zuwa da irinsa. Wa akhbarahum bidhalika, kuma Allah ya ba su labarin ba za su iya zuwa da hakan ba. Faqala Allah ta'ala, Allah ya ce, qul in ijtama'atil insu wal jin, qul, ka gaya musu ya Muhammadu, la in ijtama'at, da za su haɗu, Al'insu mutane, wal jinnu da aljanu, ala akan ayyatu bi mithli hadha alqur'ani, su ƙirƙiro su kawo irin wannan ƙur'anin, irin wannan ƙur'anin, la ya'tuna bi mithli, ba za su zo da irinsa ba. Malamai suka ce ka kalli wata fasaha da Allah bai ce la ya'tuna bihi ba, ba ce ba za su iya kawo shi ba, a'a, ba shi ɗin ba ma, irinsa, irinka bai kai ka ba fa, amma dai yayi kama da kai. To la ya'tuna bi mithlihi, ba su isa su zo da irinsa ba. Allah ya ce kuwa walau kana ba'duhum li ba'dhin zahira, ko da sashin su zai taimaka wa sashi. Ina aljanin ne, arnan aljanin su zo da irinsa ba, ba za su iya ba. Ila ghairi zalika min al wujuhil muthbitati li'ijazihi. Ibn Kafir ya ce da ma wasu dalilai ba waɗannan ba, ta wasu fuskoki da suke nuna gajiyarwar ƙur'ani ga duniya baki ɗaya da ba za su iya zuwa da irinsa ba. Ya ce wa amma ma'anahu, mu'ujizarsa a cikin ma'ana kuwa, Ibn Kafir ya ce fa innahu fi ghayati ta'adudi. Ƙur'ani da kake gani, fa innahu shi ɗin, fi gayati ta'adud, yana ƙololuwar ta'adud. Me ta'adud? Sashin ƙur'ani zaka ga har abada yana ƙarfafa sashi, sashinsa yana fassara sashi. Idan wani guri ya cuɗe ma ka kasa gane ma'anarsa a ƙur'ani, idan ka tafi wani sashi na ƙur'anin sai ya yi maka bayani. Shine at-ta'adud. Fa innahu fi gayati ta'adudi, ba'dahu yufassiru ba'da, sashinsa yana fassara sashi. Babu e da a'a a cikin ƙur'ani. A Ibn Kathir ya ce war rahmati wal maslahati, jin kai da yake cikin ƙur'ani ɗin da maslaha ga rayuwar al'umma, wal aqibatil hamidati, da kuma makoma mai kyau ga wanda ya riko da ƙur'ani, walittifaqi, da kuma dacewa da juna da sashin ƙur'ani yake yi da sashi, wa tahsili a'lal maqasidi, da kuma wato ainihin cimma manyan burika inda ake nufi. Ƙur'ani yana kai saƙo inda ake buƙata, yana isar da saƙon yanda ake so. Wa tabtilul mafasidi, gashi da lalata abubuwa marasa kyau. Duk abin da ba daidai ba yanzu ƙur'ani zai dira ya yi bayaninsa a gane shi. Ila ghairi zalika, kai da ma wasu abubuwan ba wannan ba, mimma yuzhiru, wanda zai iya bayyana, liman lahu lubbun, ga wanda yake da hankali, wa aqlun, ko kuma a nan sai ka fassara liman lahu lubbun, ga wanda yake da wayo, wa aqlun, da hankali, sahihun, hankalin wanda yake lafiyayye, khalun, wanda ya kuɓuta mina shubahi, daga shubuha, wal ahwa'i, da san zuciya. Wannan hankalin irinsa ne yake gane wannan abubuwan da suke cikin Ƙur'ani. Yace na'udhu billahi minha, muna neman tsarin Allah daga shubuha da kuma soye-soyen zuciya. Wa nas'aluhul huda, kuma muna roƙon Allah shari'a. Me yasa yake wannan addu'a? Ya san akwai wa'anda shubuha da son zuciya ya hana su fahimtar Qur'ani, duk da kwa suna da'awar musulunci. Wa min zalika annahu nasha'a baina qaumin ya'rifuna nasabahu. Wa min zalika, ɗoriya akan wannan, annahu ad-damiru huna yarji'u ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗoriya akan wannan, shi manzon Allah nasha'a, ya taso ne baina qaumin, a tsakanin waɗansu mutane, ya arifuna nasabahu, wanda sun san nasabarsa, sun san wane ne dan wane, wa marbahu, Sun san inda aka raine shi, gidan da aka raine shi, wa madkhalahu, da inda yake shiga da fita, wa makharajahu, da mafitarsa. Yatiman baina azhurihim, ya tashi ne, alam yajidka yatima, ya tashi ne maraya a tsakaninsu, maraya babu uba. Aminan, mai aminci, amintacce, sadiqan, ga gaskiya, baran, mai girmama manya, baran, mai girmama manya. Girmama manya fa addinin musulunci. Alamar baka da tarbiyya, kai mutumin banza ne, a gaba ka girmama manya. Ina jin an gane. Ko a wajen gargajiya ko a gun 'yan boko, in ana maganar positive values, za a ga ana cewa respect for elders, a ringa girmama manya. Amma banda fa matasan yanzu, saboda ubansa bai iya Android ba, shi ya iya, babansa ba gidaje ne, shi wayayye ne. Shi za a ga yanzu matasa ko hira ba sa yi da dattijai. Shi za kuma za a gansu daƙiƙai ne, saboda ba sa haɗa hankalin manya da kuma fahimtarsu da suke yi yanzu su ringa yin abubuwa. Kawai tafiya ake daki daka. Ka san daki daka ko? To haka ake. Allah ya shirye mu. Kaga annabi barran ne, mai biyayya ne ga manya, rashidan, shiryayye, mai tarbiyya. Kulluhum ya'rifu zalika, gaba ɗayansu sun san haka. Wala yunkiruhu, ba wanda yake inkarin wannan, illa man anada wa sata, sai wanda ya girman kai kuma ya wato ainihin ya wato ainihin a yayi girman kai, yayi safsata. Ga malam nan yayi namba a ƙasa mai takhriji, ya ce as-safsatatu, ya ce ma'khuzatun min al-lafzi al-yunani, kalma ce ta wato ainihin Yunan, kalma ce ta Yunan. Yace a ma'anarta, wa ma'anahu al-asli at-tamyizu bil maharati wal hadqi, thumma akhadha ba'da dhalika yadullu ala al-qawl sunansa mumawwah aw al-qiyas al-qiyas al-khida allazi yaltabisu kaza kaza. Sai ce da ƙarshe kuma aka ɗauki kalma aka mai da ita, in an ce safsata ana nufin kawai dai wasu maganganu, kana kawai a ga daidai amma kai ta wasu maganganu, kana rikita zance, kana ƙiyase-ƙiyase. Kaga dai ƙiyasin nan fa ba fa san sa ake yi ba. Ga gaskiya amma sai ka tafi kana to ai yanzu aka duba kaza, yanzu fa duk da fa yaron nan kuna ce mar Aminu amintacce, ka kalli fa yanzu ya zo ya ce wai alloli 360 ɗin nan yanzu a koma safsada kenan. Ka tsaya kawai a maganar da ake yi. Wa kabara, kuma ya yi girman kai. Wanda ya wannan shine kadai zai yi musun wannan tarbiyya ta manzon Allah. Wa kana umayyan, wa kana ummiyan kai, wa kana ummiyan la yuhsinu alkitabata wa la yu'aniha wa la ahluha. Wa kana, ya kasance, ummiyan, mutum ne wanda yake bai iya karatu da rubutu ba. Wala yuhsinul kitaba, bai iya rubutu ba. Wala yu'aniha, bai santa ba. Wala ahluha, bai ma san waɗanda suka iya karatu da rubutu ba. Ballantana mai ake ma bayani anan, bai iya ba, bai san wanda suke ba, ballantana ka ce su suke rubutu ma. Walaysa fi biladihim, babu wani a garinsu, man alimal aw man alimal, haka ne, walaysa min biladihim min ilmi al-awwalina, babu ilimin wa'anda suka gabata a garinsu, Yahudu da Nasara, rubutu da karatu ba wanda ya iya a garin.
Wala man ya'rifu shay'an min zalika, ba wani da ya san wani rubutu da karatu a garin, kawai haka suke. Faja'ahum ala ra'si 40 sana, sai ya zo musu yana ɗan shekara 40 min umrihi, a shekarunsa. Yukhbiru, yana ba da labari, bima mada, dangane da abin da ya gabata. Mufassilan mubayyinan, yana bayani dalla-dalla, bitafsili. Ya shahadu lahu ulama'ul kutubi, kuma in ya faɗi maganar, malaman da suka yi karatu na Yahudu da Nasara in suka ji ta sai su ce eh, haka ne, su yi masa shaida. Ma'abuta al-kutub al-muqaddima da ta gabata, sunansa albasirun biha, waɗanda suke da ilimi na littattafai, almuhtaduna bisidqi, waɗanda suka shirya da gaskiya, kamar wancan Bahira ko kamar wancan ɗan uwan Khadija. Ana ganewa? In suka ji maganar da ya faɗa sai su faɗi, kai, wannan gaskiya wahayi. Bal aktharul kutubil munazzala qablahu qad dakhala at-tahrif wa at-tabdil. Mala ya ce kai, bal ka bar wannan zance ma, aktharul kutubil munazzalati, yawancin littattafan da aka saukar, qablahu, kafin wannan annabi, qad dakhala at-tahrif, jirkitawa ta shiga ciki, wa tabdilu, da cire wani abu a sa wani abu, bi ma'ana an lalata su. Wa yaji'u ma anzalallahu alaihi mubayyinan, amma sai ya zo da abin da aka saukan mar yana bayanin wannan jirkita zancen da aka yi a littattafan waɗancan. So ake a ce ma bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, amma ya zo ma shi ne yake zuwa da abin da yake gyara littattafan wanda suka iya karatu da rubutu da aka yi wa illa, aka cire wani abu da yake ciki, aka sa abin da baya ciki, abin da ba a cire ba kuma aka jirkita shi. To shi sai ya zo kuma da bayani akan ba fa haka abin yake ba, ga abin yanda yake. Lizalika muhaiminan alaihi, ya zo da gamamman bayani. Ai shi yasa Allah ya ce wa Qur'ani wa muhaiminan alai, ya haɗi gaba ɗaya littattafan da suka gabata. Shi yasa Ibnu Hazmin ya ce ba wani ƙiyasi da za a ba mu littafi tibyanan likulli shay, yayi bayanin komai, komai yana ciki, kawai ku zo ku ce wai an rasa hukunci za a yi ƙiyasi. An gane? A dalan alal haqqi minhu, ina nuni da gaskiya. Wa huwa ma'a zalika fi ghayati sidqi wal amana, tare da haka manzon Allah fi gayati sidqi, yana ƙololuwar gaskiya, wal amanati, da amana. In kana maganar gaskiya, ƙarshe ne. In kana maganar riƙon amana, ƙarshe ne. Wasamtin lazi lam yara ulul albabi mithlahu sallallahu alaihi wasallam. Ga sulukin rayuwa da tsarin rayuwa da kamun kai da babu ma'abota hankali da suka taɓa ganin irinsa in ba a gurin manzon Allah. Wal ibadati lillah, ga ibada, wal khushu'u lahu, ga ƙanƙan da kai ga Allah, wa zillati, ga wato ainihin shi ma dai zaka fassara ƙanƙan da kai ko ka ce wal khushu'u lahu, ga nutsuwa gaba ga Allah, wa zilla, da kuma ƙanƙan da kai ga Allah ɗin, wa du'a'i ilaihi, da yawan addu'a zuwa ga Allah, yana roƙon Allah, wasabri, ga haƙuri, ala azaman khalafahu, dangane da cutarwar wanda ya saba masa yaki imani da shi, wahtimalihi, ga juriya, wa zuhudihi, ga gudun duniya, wa zuhudihi fid duniya, ga gudun duniyarsa sallallahu alaihi wasallam. To anan ya kamata mu tsaya. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Amin.
Amin.